Allah, sunana Alhaji Umar Sale Mai Gwanjo, shugaban rukunin kamfanin Alfen Store da ke jihar Kano.
To Alhaji Umar, kamar yadda muka sani, mun ga irin yanayi da muka fuskanci a faɗin duniya, musamman gida Najeriya, jihar Kano. Kamfanin ka yana ɗaya daga cikin kamfanin da yake fita ragowar ƙasashen ƙetare domin saro kaya kawo jihohi da dama, musamman a faɗin tarayyar Najeriya. Ya kuke kallon yanayin wannan al'amari da Allah ya so kamar da shi, da kuma ta kallon yadda kuke fita wajen safarar kayan kawo su ta yanayin canjin kuɗaɗe?
So alhamdulillah, ka san shi ɗan kasuwa, duk wanda aka ce ya soma kasuwa tun daga ƙasa, ba wai kawai taka haye yi mata ba, dole yana da wani experience da Allah subhanahu wata'ala ya bashi da wani tunani yanda zai gudanar da kasuwancinsa. Tun daga ƙasa ka soma, daga zero ka soma, kuma har ka kawo wani matsayi. So tun da kamar lissafin namba ne, namba tana soma ne daga zero ta tafi ɗaya ta tafi har zuwa trillion ko nawa. So baka somo daga saman nan ba, daga ƙasa ka soma, su dole kana da wani tunani. Yanayi ƙasa da muke ciki, alhamdulillahi, duk mutumin da yake da hankali da tunani yanda aka tsinci kai a ƙasa da yanda wannan bala'i ita so na wannan COVID-19 ɗin izamto ma ba ma fa ta kasuwanci ake ba, tunani ake tiya za a rayu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana da addu'a da kuma jajircewa ta gwamnatinmu da yanda aka dinga wayar da kan mutane tun kafin ma cutar ta zo mana nan. So ya taimaka Allah ya zo mana wannan abun da sauƙi. Wannan kuma matsala da ake ciki ta tattalin arziki matsala ce ta duniya. Za ka samu kamfanonuwa sun rurrufe, wasu sun sallami ma'aikatansu, wasu sun rufe, wasu sun yi kaza. Su Allah da ikonsa, yawanci mu nan Kano, kaga Kano an ce Kano tumbin giwa, Kano gari ne na 'yan kasuwa. Irin kantinan nan sai ka lissafa 100 ko 100 a Kano waɗanda suke gudanarwa. So mu dai alhamdulillah da muka ga wannan yanayi ya to, na farko abin da muka so mu duba shine me gwamnati take buƙata. Abin da gwamnati take buƙata shine a sai da kayan da ake production ɗinsa a cikin gida. So tun daga lokacin sai muka so mu avoiding ɗin cewar ya zami ma mu siyowa kaya daga waje. Sai muka rage 75% na siyo kayanmu daga waje. Sai muka duba kayanmu da ake samarwa a cikin gida. Sai muka gara mu tafi kamfani a cikin gida ko mu shiga kasuwa a cikin gida mu siyo abu ₦1000 mu zo mu sai da shi 1,100. So wannan demand ɗin da aka ɗan dinga samu da tunani. So amma kamar tambayar da kai mun yanzu, ka gan inda zaka samu Zamzam a duniya sai a ƙasa mai tsarki, shi Alfen take siyarwa. Ka gan inda zaka samu dabinan Ajuwa sai a Madina, shi Alfen take siyarwa. Ka gan inda zaka samu ud mai kyau sai a Madina, shi Alfen take siyarwa. So dole sai muka dinga tunanin cewa mu rage wannan, kuma mu zo mu duba kuma me ake samarwa a cikin gida mu ɗora. Amma mu alhamdulillah ba mu sallam ba mu rage ma'aikata ba, tunda ba abin
Da ba wannan san bai shafi rukunin kamfanin Alfen ba.
A bai shafi rukunin kamfanin Alfen ba, muna nan da ma'aikatanmu, tunda ma'aikatanmu gaskiya mu dama kusan monitor ɗin Alfen Store muna da ma'aikata ne, muna biyan salary kuma mun ɗauke su kamar 'yan uwa da abokanai. Kuma tsarin Alfen tsari ne na ta koya mutane kasuwanci. To shi kasuwanci kuma ka ci riba ne ko ka faɗi. So idan aka ce kana koya mutum kasuwanci ka ci riba ko ka faɗi, faɗuwa ta tuwo kuma ma'aikacin ka ya gudu, ba abin da zai koya. Amma idan ta zo asara ta to da faɗuwa ta to da recession ito, aka haɗu aka sha wahala tare, to in daɗi ya zo kuma sai a ji tare. Alhamdulillah, mu gaskiya ba mu rage ma'aikata, muna gudanar da kasuwancin mu lafiya, duba da irin ku kanku taimaka mana da kuke wajen tallata kasuwancin mu da jajircewa da tsayawa da sai da abu mai kyau da kuma tallata kasuwancin mu, da kuma tun kafin ka soma business din, daga ina kake, ina zaka, me ka soma siyarwa, ya ka soma background din business din naka. Kamar mu yanzu Alfen Store muna sai da dabino, muna sai da bagaruwa, muna sai da Zamzam, muna sai da duk wani abu da ake samarwa a Saudiya. So da wannan recession ɗin to sai muka so mu cewa menene makamancin su da kuma za mu samu a Najeriya. Dole muka kafa raba kafa, muna siyar da namu na gida, muna siyar da namu na waje. Tunda kaga mu ba kayan abinci muke siyawa ba, ma sai da shinkafar waje ko ba ma sai duk ko shinkafa ba ma siyawa. Mu dai muna sai da kayan amfani ne na kamar jallabiya, turare da sauransu. Wannan abun gaskiya bai shafe mu ba.
Idan muka kalla kamar da yawa wani lokacin kukan yi odar kayayyaki tsawon lokuta da dama. Yanzu gashi kusan za mu iya cewa an zo wata gaba wadda akalla ɗan samun sassaucin garin bai fi wata 1 zuwa 2. Shin an ɗora an ci gaba da fita farautar kaya domin kawo ba faranta abokan hulɗa?
Ba inda duniya aka buɗe har yanzu, duk ƙasar da ka sani ana.
An ce dai za a buɗe ne, sai dai an soma international flight. International flight da aka buɗe, ina za ka je? Kayan mu in ka duba mu abin da muke sowa kayan Arabian ne, Saudiya, Dubai. Saudiya har yanzu ba su buɗe ba, Dubai ba su buɗe ba, wata ƙasa da ta buɗe ni dai wacce na sani in ba Turkiya ba. Su kuma yau kwana 3 da buɗewa. So kaga ba wani abu. Kuma kaga in ka kula, duk wani ɗan kasuwa da yake oda, wannan abun ya same mu ne Sha'aban Ramadan. Sannan kuma ɗan kasuwa yayi oda ta azumi. To kaga mu still har yanzu muna da kayan mu. Kuma alhamdulillah dai wannan dabarun da na gaya maka, mun raba kafa, muna sai da kayan mu na waje, muna siyarwa da na gida. Kuma tunda aka tsaya kamar kayan Dubai, Saudiya, ba wani abu da ya tsaya. Sannan ita kuma tsadar dala, wannan duk duniya ne. Allah ya sani, ni na yi magana da kamfanonuwa a waje, yanda dala ta tashi nan, in ka ce ta tashi al misali kamar da 30% ko wani abu, to yanda ta tashi a Pakistan kai bincike ka gani, yanda ta tashi a India, yanda ta tashi in dai ba manyan ƙasashe masu tattalin arziki ba, saboda wannan rufewar da aka yi. Kuma alhamdulillah yanzu abubuwa sun soma gyaruwa.
To idan muka duba, Alfen yana da ofisoshi da dama musamman a nan jihar Kano. Yana da kyau al'ummar da suke biya wannan shiri su san ina da ina Alfen yake kafin kuma mu turo tambayoyin musamman ita wannan jiha da suke gudanar da wannan shiri ta Adamawa. Shin Alfen suna da tunani na bari su je su buɗe ofishinsu a can domin su ma al'umma wannan yanki a sauƙaƙa musu nisan zangon su to jihar Kano, ko kuma su yi oda a saka musu a mota su tafi a kai tsaye za su je idan su ya gane musu irin abubuwan da kuke siyarwa kuma su zaɓi abin da suke da buƙata?
Alhamdulillah, Alfen Store muna da reshina akalla guda huɗu, da nan head office ɗinmu da yake nan ƙofar Kabuga, muna da shi a Hajj Camp, muna da shi a cikin Ado Bayero Mall, muna da shi a cikin Audu Bako. Sannan kuma maganar da ka tambaya ta maganar mu je, ai duk kamfanin da yake da ma'aikata irin wannan muna da buƙatar mu je can, muna da buƙatar mu je. Dai gwamnatin da take can za ta zo ta gayyace mu ta ba mu waje, za mu zo mu ci gaba da harkokin kasuwanci, saboda Adamawa babban gari ne, kuma Adamawa gari ne na yan birni masu, saboda muna da customers a Adamawa sosai da muke tura musu kaya a Yola, muna da su a Numan. So muna da customers sosai a nan. Saboda haka Alfen tana da wannan burin, tana da burin mu je mu buɗe mu bunƙasa harkokin kasuwancin mu inda kowa yake. Muna da wannan burin. In dai har za mu samu waje da gwamnatin za ta zo ta ba mu waje ta ce gashi za mu zo mu yi da komai.
Kamar yadda kuke da wannan tsari na ganin cewar a dukkanin yanayi da halin da aka tsinci kai kuna da fafutukar ganin an ɗora an ci gaba ba tare da an bari zuciyar matasa ta riga ta mutun cewar an tsinci kai a wani yanayi bari a bari a jinkirta kamar yadda mafi aksari wasu daga cikin masana'antu aka rufe ba. Me kiran ka ga ragowar 'yan uwa abokan hulɗa matasa, ganin cewar duk wanda Allah ya bashi dama yake tafiyar da harkokin kasuwanci, to a yunkura a ci gaba, domin ganin cewar kalmar da ka faɗa cewar shi kasuwanci haka yake, yau a ci riba ne gobe a faɗi, ganin an gudu tare an tsira tare ba tare da an bari masana'antar ta riga ta lalace ba?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar taka. Shine karaya. Abin da yake karyar da mutane karaya. Lokacin da COVID-19 ɗin nan ta to, tana towa, na tara manajoji na, na tara staffs ina, muka so mu meeting, ga wani abu ya fito. Alhamdulillah, wala fara ba da alfahari ba, a Kano ni kadai Alfen na so mu amfani da hand sanitizer. Na so masa cewa staffs ina sa ma tun kafin ya zama doka a gwamnati, na bi ka'idoji, na tare abin, na zo na samo sanitizer da zan wanke waje.
Abu ka'idoji kenan.
Lokacin da gwamnati ta ce ta yi selecting ɗin Alfen ta dinga fitowa ta buɗe ranar Litinin da Laraba, staffs ina ni ne encourage ɗinsu, ni na soma fitowa na zo na tsaya. Ban yadda na ce da ma'aikata na ni na zauna a gida ne tunanin ga COVID ta to ba, in turo ma'aikata na haka zan zo mu tsaya da su, mu goge kaya, mu shirya kaya, mu komai ba mu karaya ba, kuma ba mu karaya wajen gudanar da kasuwancinmu ba, kuma mu karaya cewa wannan abun ba zai ba. Kuma haka muka ci gaba da tallan mu, muka ci gaba da biyan ma'aikatanmu har Allah subhanahu wata'ala izo i kau da wannan lalura. Fatan mu kuma wannan yanayi da muke ciki na wannan halin da ake ciki na dala da shauransu shi ma zai wuce, amma mutum sai ya tashi ya tsaya yayi haƙuri. Ka kasa kana talla, kana tallatawa, kawai dai shi customers abin da yake buƙata ka sai abu da mai kyau, sannan kuma kai tunanin ya zaka ka nemo abin da customer yake buƙata. To In dai mutum ya wannan, yana yin nasara a kai shi ma.
Menene saƙonka na ƙarshe da kuma burin da kake so ka cimma, musamman rukunin kamfaninnika na Alpen a ce sun zama zakaran gwajin dafi a wannan ɓangare na sai da waɗannan kaya na a kusa za mu ce alhazai, wanda a baya mukan ganin cewar duk wanda ya je ya rungun tsumo ko biyu tsarwa bai zo nan gida zai samu waɗannan nau'in kayayyaki?
Saƙona na ƙarshe shine, na farko ina miƙa godiya ta ga dukkanin manajoji na shi kamar su Abdullahi da su Kabiru Abba, Saifullahi da duk manajojinmu na branch ɗinmu da suke bamu gudunmuwa, da kuma godiya da ita kanta gwamnati yadda ta wayar da mu muka zo muka tunkari wa'annan abubuwa da shawarwarinsu, da su kansu kwamishinan harkokin kasuwanci na jihar Kano yadda suka dinga wayar da mu har muka zo muka yi nasara a cikin wannan abun ake nema a fita daga wannan recession ɗin bai same mu ba. Sannan kuma ina tura saƙona ga dukkanin ɗaukacin kastomomin mu waɗanda suke Adamawa da Yobe da Kaduna da ina ne, cewa Alpen Store tana nan da kayan mu, mu muna nan da wayannan kayan dai da muke samarwa na gyaran jiki da turaruka da zanzan dabino, bagaruwa, jallabiya, muna nan kuma farashin mu yana nan, yana nan yadda muke siyarwa. Ku kuma saƙona da ku yanda kuka zo ne muku fatan Allah subhanahu wataala ya mai da ku gida lafiya, Allah kuma ya saka muku da alkhairi. Kuma sannan ina miƙa saƙo da ita kanta gwamnatin jihar Adamawa, Alpen Store da sauran 'yan kasuwa na jihar Kano a shirye suke, muddin za ta gayyace mu su zo mu tattauna da su, a shirye muke da mu je mu buɗe wannan kamfani a nan kuma mu ɗauki 'yan garin aiki mu ci gaba da bunƙasa harkokin kasuwancinmu. Alpen Store a shirye take da ta faɗa dukkanin ƙasashen Afirka, ba ma ya birnin jihar Kano ko Najeriya ba gaba ɗaya. Tunda alhamdulillah ko yanzu kai browsing distributor Rasasi zaka ga Alpen Store, Alharamain a Najeriya za ga Alpen Store, My Perfume za ga Alpen Store. To alhamdulillah ko yanzu mun gode wa Allah kuma mun kai wannan matsayi da muke tunanin za mu kai. Shi kuma matsayi ana bin sa ne a hankali har a cimma abin da za ka yi, amma Alpen Store a shirye take da ta je ta bunƙasa kasuwancinta a ko'ina, ba ma karaya akan dukkanin wani abu wanda muka ce a hannun Allah subhanahu wata'ala yake, kuma Allah shi yake gudanar da shi.